Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta nabin tsira nabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala yanzu za mu gabatar muku da jawaban matashin malamin nan Sheikh Usman Albayan, ɗaya daga cikin hafizan Alƙur'ani ko malamai waɗanda suka saba yin fashin baƙi tare da faɗakarwa game da abubuwan da ke faruwa a ƙasar mu Najeriya kan abin da ya shafi siyasa, tsaro da sauran abubuwa da suka shafi harkokin zamantakewar yau da kullum. Malam Usman Albayan ya yi magana game da yanayin da talaka suka tsinci kansu na matsi, wanda har ya bayi ga wani mutum ya cire kayansa ya yi tsirara a banki saboda yana nema ya taɓu sakamakon kuɗaɗensa ya riga zuba a banki, amma babu damar ya fitar da su. Haka zalika malam ya waiwayi mawaƙi Rarara inda ya maganganu masu kaushi a kansa. Duba da kasancewar Rarara ɗin yana tare da mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a koda yaushe. Baya cikin mutanen da a cewar malam yake kishin al'umma, kawai aljihunsa shine damuwarsa. Baya ga haka malam ya magana game da gwamnoni. Duk da kasancewar Nasir El Rufa'i ɗaya ne daga cikin 'yan lelen mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, to amma zafi yayi zafin da ta kai ga shi da kansa ya fito yana caccakar Buhari game da halin da talaka suka tsinci kansu. Sai dai malam bai gama bayani ba har sai da ya faɗa kan gwamnoni, inda ya zarge su da cewa ba su nuna kishin bala'in da yake samun talakawa da wahalhalun da talakawa suke ciki ba, duk ba su nuna kishi akan wannan ba, sai da aka zo wata gaba da suke ganin an kawo wani abu da zai iya ba wa jam'iyyar su matsala, hakan zai hana su cin zaɓe ko na abu makamancin haka, shi yasa suka fito suke magana. Malam ya maganganu masu kaushi cikin uslubi mai zafi domin faɗakarwa game da zaburar da shugabanni akan su shiga taitayinsu su koma yin abin da aka zaɓe su domin sa, musamman mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wanda talakawa suka ƙarar da dukiyarsu da ƙarfinsu da lokacinsu wajen hidimta masa har ya zama shugaban ƙasa. Ba tare ɓata lokaci ba, bari haɗa ku da Sheikh Usman Albayan domin ku ji waɗannan tsadadan kalmomi daga bakinsa.
Bai ba. Babu wanda ya wahala akan Muhammad shugaba Muhammadu Buhari irin talakawa, to ba wanda ke cikin wahala kuma irinsu. Wani shekaran jiya a wani banki tsirara saboda bala'i zai haukace. Ga kada kuɗi ba kada dama ka cire su. Duk wata da abu da zai kawo shugaba Muhammadu Buhari na ci gaba da yake ganin ci gaba ne, sai ka samu wanda yake shiga cikin bala'i da wahala namba ɗaya waɗannan talakawan da suka taimaka mai ne. Shugabancin yayi? Bai ba. Sannan yanzu daga ƙarshen nan ka duba fasarar ayan nan yadda ya fito ƙarara, duk waɗanda suke kewaye da shi ka duba yadda suka koma maƙiyansa. Duk Najeriya ba jihar da ta bawa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ƙuri'a irin jihar Kano. Abin da suka mai duk duniya ba taɓa yi wa wani shugaba irin shi ba. Ba jihar da ta ba shugaba Muhammadu Buhari ƙuri'a irin Kano, ko akwai ta? Ba jihar da ta nuna mai soyayya irin Kano, ko akwai? Amma duba abin da aka waye gari. Saboda tsanani, an tsananta ma al'umma. Tsanani ya kai, masoyinka ya koma shi ke zaginka, shi ke jifanka, shi ke cewa ba ni ba ka. Lam faddu min hauli, mutane sun tarwatse sun baka guri. Yan gani kashenin Muhammadu Buhari ba za ka wuce, ba za ka dole ka kawo irin su El Rufa'i a karon farko. Sai ga su El Rufa'i sun fito wai su ne suke against din abin da Muhammadu Buhari ya kawo. Kai ka san tsananin ya kai tsanani. Sai ga shi su ne suke cewa wai ba su tare da tsarin da ya kawo, al'umma na cikin bala'i, al'umma na cikin yanayi. To su dawo dan al'umma suke yi ko ba dan al'umma suke yi ba, ba shi ba ne muhallin shahid. Ka duba ka ga yadda ba su ganin kuskuren Buhari ko ƙwayar zarra, yau kuma su ne suke sukar abin da ya kawo. Sun ki fitowa da su ce da shi suke, zan ce wai wasu ne a kewaye da shi. To wanda suke kewaye da shi wa ya kawo su? Ƙarƙashin wa suke? Gwamnan banki ƙarƙashin wa yake? Da duk wani dattijo da yake a Bila ko ma ba dattijo ba, ƙarƙashin wa yake? Ƙarƙashin sa. In yau ya ce yana son ya bar Bila, dole ya bar Bila. In yau shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce ya cire gwamnan babban banki, zai ya ciru ko bai ciru ba? To amma duba ga yadda rayuwa ta koma. ‘Yan Rufa'i ne ke cewa waɗanda ke tare da Muhammadu Buhari da cewa yake masu gaskiya ne, amma yanzu ya ce maƙaryata ne, azzalumai ne, macuta ne, suke ba shi shawara mummuna.
Irin su Rarara, wanda a duniya ba wanda ya rena hankali 'yan Najeriya irin Rarara, wanda yake ganin Buhari nan ba ɗaya ne mai gaskiya, yana ganin ƙila kamar sahun su Sayyidina Abubakar yake wajen gaskiya. Amma yau Rarara ne yake fitowa shi ma wai yake sukar tsarin da Muhammadu Buhari ya kawo. Kai ka san an shiga bala'i. Irin waƙoƙin da ya riƙa yi na cin mutuncin talakawa da wulaƙanta mutane duk akan Muhammadu Buhari. Ya riƙa tsarkake shi, ya riƙa wanke shi, Allah ne kawai bai mai da shi ba. Kuma wai Rarara duk halin da al'umma ke ciki na bala'i, har zuwa yanzu bai taɓa nadamar zaɓen Buhari ba, bai kuma taɓa fitowa yayi magana akan halin da al'umma suke ciki ba, kamar yadda na faɗa kwanaki, ko da al'ummar jihar Katsina, wanda ko shekaran jiya ina ganin wasu 'yan banga da suka haɗu suka yi group a jihar Katsina a Bakori, za su shiga inda barayi suke su ɗau mataki, kusan mutum 40 aka kashe cikin su, barayin suka kashe. Shekaran jiya ne ko? Baka taɓa jin Rarara ya fito, wasu na cewa 60 ko? Baka taɓa jin Rarara ya fito ya kore cewa shugaba Muhammadu Buhari mu muka zaɓe ka, mu muka yi maka waƙa ka ci zaɓe, ka bari ana kashe al'ummar mu, wajibi a ɗau mataki, bai taɓa fitowa yayi ba. Ko ya fito yi wata waƙa ma da talaka zai ji sanyi cewa ya ɗan soki gwamnati ko ya nuna a gyara, a'a bai taɓa yi ba. A'a sai yau, saboda sun hango cewa ya kawo wani tsari da APC za ta faɗi, ya kawo wani tsari da za su faɗi zaɓe, to dole su fito su yi magana. El Rufai ya fito ya ce wannan tsari ba ma goyon baya, Rara ya fito ya ce wannan tsari ba ma goyon baya. Ku fito fili ku ce ba ku tare da Muhammadu Buhari kawai, ba wai kewaye kewaye ba, ba za ku fito straight ku ce ba ma tare da shi. Sannan ka kalli hujjar da yawan suke bayarwa, a wai na tare da shi ne suka kawo wannan tsarin da ake shan wahala, ba shi ya kawo ba. To ta yaya Muhammadu Buhari da yake mai gaskiya, mai amana, ko a yadda suke faɗa ko mai san al'umma, wasu da ke kewaye da shi sun hana shi aikin da ya kamata ya yi, sai kuma ku je ku rungumo mana wanda shi kuma bai kai Muhammadu Buhari lafiya ba. Shi Buhari da yake da lafiya, wasu a kewaye da shi sun hana shi aiki. Kun lura? Yanzu kuma kun taru ku su Rarara da 'yan Rufa'i da sauran gwamnoni, kun ɗauko wanda shugaba Muhammadu Buhari kuma ya fi shi lafiya ta ƙwaƙwalwa, ya fi shi lafiya ta gangar jiki, sai ku ɗauko shi ku ce kuma shi kuke so ya zama shugaban ƙasa a 2023. To wani irin kashewa kuke so a yi mana? In har Buhari wasu hana shi aiki, ya kake tani wanda dama shi zai iya awa 3 awa 4 ana gwamnati yana bacci, ko ana mitin yana bacci? In dai da gaske kuke yi, dan talakawa kuke yi, in dai dan talakawa suke yi jama'a, to tsanani abin da yake sa harfarwa kenan. Lamfaddu min haulin, al'umma za su tarwatse su baka guri. In dai waye rage tare da Buhari? Waye rage? In dai Rarara zai zo ya ce tsarin da Buhari yake kai ba na tare da shi, El Rufai ya ce tsarin da ya tausaya ma al'umma, tsanani ba abin da baya haifarwa. Sun hango matsalar da ake ciki. Jiya na faɗa a Kado, kafin canjin kuɗin nan bala'i nawa aka tunkari talaka da shi. In me yasa ba su fito sun yi magana ba? Kun manta da wahalar da muka sha a corona, Malam Musa? Ba sallah, ba salati, ba abinci, ba kuɗi, ba komai, ba kasuwa. Wai saboda gwamnonin nan azzalumai ne, ashe akwai abinci store store da aka bayar, duk an rubuta not for sale dan su raba wa talakawa da al'ummarsu, sun je sun rufe a store store. Ko kun manta jama'a? To sai yanzu ne akan canji za ku fito ku ce kuna son mu? Dan kun hango za ku faɗi zaɓe, Allah ya sa ku faɗi. In Allah da kuma sai kun faɗi. Sannan ka zo ka bar lokacin corona, yanzu kisan nan da ake yi mana jama'a, ba dare ba rana, sun taɓa haɗuwa da ɗaukar al'umma da ake, sun taɓa haɗuwa suka zo suka zauna da shugaban ƙasa, su ce kai shugaban ƙasa wannan kisan yayi yawa, ko a ɗau mataki ko mu sauka. Sun taɓa yi. Sai yanzu dan kun hango za ku faɗi zaɓe, Allah ya kayar da ku.
Har yau ba a daina kisan mutane ba.
A nuna musu kiyayya ake wai saboda ɗan abin da ake ba su.
Ka duba ka gani. Gawar mutane ba su da darajar da ta kai ta dabbobi. Dabba ta fi ɗan adam daraja? Ta fi ɗan adam daraja, amma ba su taɓa fito baki suka yi magana ba, ko su haɗa bakinsu su dunkule su da yawu ɗaya. Sannan da tsananin rayuwar nan da talakawa suke ciki da al'umma, abubuwa sun yi wahala, abin da ka fi ƙarfi yanzu ya zo ya fi ƙarfinka. Waye bai san talaucin da ake ciki ba? Me yasa ba su haɗu sun zo inda dan talakawa suke yi ba? Me yasa ba su haɗu sun zo sun ga shugaban ƙasa akai ba? Ba abin da bai tsada ba na rayuwa, ba abin da bai yi wahala ba. Jami'o'i da suke a rufe wata nawa? Sai da suka yi wata 7 a rufe, saboda 'ya'yan talakawa suke karatu a cikin jami'o'in nan. Ba a so su gama karatun su kai wani mataki. An aka rufe makarantun nan, aka hana malaman albashi, karatun yayi wahala wata 7 ba ku iya yin taro kuka zo kuka zauna da shugaban kasa ku ce ko a dawo da jami'o'in nan ko ku sauka ba, saboda babu 'ya'yanku a cikin jami'o'in, saboda ba dan talakawa kuke yi ba. Sai yanzu nan kuna gudun za ku faɗi zaɓe, Allah ya kayar da ku. Da a dawo jami'o'in yanzu, a kuɗin da ake biya yanzu makarantun an ninka ninki nawa? Kusan ninki 6 zuwa nawa abin da ake biya da an ninka, an kuma ninkawa. Dole in ɗan talaka ne sai dai ka haƙura da karatun. Ko yau wallahi wani dattijo ya kira ni, babba ne a tafiyar da'awa, babba ne a tafiya ta izala, ya ce min yaran shi biyu suna jami'a, kusan 300,000 zai biya. Ya ce min wallahi tallahi bai da ko naira 10. Ice guda yana level 4, guda yana level 2. Ice wallahi in bai samu kuɗin nan ba, wallahi sai dai su haƙura, shikenan budget ɗin da yi akan su ya rushe. Ko yau ɗin nan ya kira ni ɗazu, ya ce don Allah ina da yadda zan yi ko kuma wanda zai yi zan sa yi magana a taimaka mai yaran nan, wallahi sai dai su dawo gida. Yau ɗin nan ɗazun nan muka yi waya wallahi. Karatun ya buwa yayin talakawa, an dawo ba ta da amfani, abin yayi tsanani. Ga abokananmu nan da yawa, ko jiya na faɗa su Almanshawi level 3 yake, computer science yake karanta, ya haƙura ya dawo ya kama sana'a, ya ce ba zai iya ba. Duk wannan bai sa kun haɗu kun je kun nemo wa talakawa yanci ba, sai yanzu saboda zaɓe ya zo. Wallahi in Allah da sai kun faɗi. Ai ba za ku zalunci mutane a banza Allah ya ƙyale ku ba. Ai abin yayi yawa. Tun yaushe talaka yake cikin wahala? An zaɓe ku don ku kare mutuncin mutane, don ku kare amanar al'umma, don ku kare haƙoƙin al'umma. Kun je kuna raye kanku da raye gidajenku da raye iyalanku, kun ƙyale talakawa cikin bala'i. Ta ko ta wani ɓangare talaka dukan shi ake ta sama da ƙasa.
Ruwan famfo, wutan NEPA, makaranta, asibiti.
Ba abin da kuka kun ƙarya kun ce kowa bai iya ba sai ku, ba abin da ku iya kawo al'umma. Shi gwamnan Kaduna da yake wannan maganar, mutum dubu nawa yake rushe ma gida a jihar Kaduna, bai biya su kuɗin filin su ba, bai biya su abin da ya kamata ya biya su na haƙƙi ba, an rushe an tashe su. Kasuwa nawa ya tayar? Da ya tayar aikin me ya ba mutane? Mutum ya shekara 20 a gida, ka zo ka rushe mai, ya zai da rayuwarsa? Ya shekara 30 yana kasuwa a guri, ka zo ka rushe mai gurinsa, ko baka bashi wani aikin ba. Bayan 'yan makaranta da yaka kora, malaman makaranta dubu nawa yaka kora, ba fansho, ba garatuti, babu aikin yi, sun dawo 'yan zaman banza. Waɗannan duk suna nan, da ɗaliban da aka wahalar shekara 7, da waɗannan da aka kora duk suna nan kuma da ƙuri'u, kuma sai sun kayar da ku, za su rama abin da suka kuka yi musu wallahi. Ga rashin tsaro, birnin Gwari ta zama kamar lahira. Ko shi yayi watannin da ko shekarun da bai iya ratsa birnin Gwari. Birnin Gwari ta koma kamar lahira. In za ka sai dai kai sallama da kowa da kowa, in Allah ya sa ka dawo shikenan. Duk hanyoyin nan ba yadda suka koma haka ba.
Inda duk Najeriya wata hanya ce take da aminci? Sai dai kawai ka tafi kai sallama da jama'a. In Allah ya sa ka dawo shikenan, in baka dawo ba shikenan. A haka kuna son talakawa saboda lokacin zaɓe yayi. Mu mun san ba dan mu kuke yi ba, kuna yi ne dan maslahar fatin ku, dan jam'iyyar ku, dan kar ku faɗi zaɓe, kuma sai kun faɗi da yardar Allah. Amanar da kuka ci talakawa ta talakawa insha Allah ta zo ƙarshe, sai Allah ya saka mana. Ka duba yanzu sabbin kuɗin nan saboda cin amana har sun kai ga hannun barayin nan. Ba na gaya muku ba a nan gurin? Buhu buhu gashi nan har ya kai gare su sababbin kuɗaɗen. Baleri kwanan nan ya fito e video da sabon kuɗin yana nuna ma duniya. Kai kana nan a cikin gari baka riƙe su ba har yanzu, baka da su, su ga sun har ya kai musu jeji.
To ƴan uwa masu kallo, Allah ya muku rahama. Ire-iren waɗannan maganganun kun ji su daga bakin malamai daban-daban. Kuma har izuwa yanzu, kai ba ma iya malamai ba, hatta 'yan siyasa kala-kala sun fito sun yi maganganu akan wannan. Ya ishe ku misali abin da shi kansa El Rufa'i, wanda ɗan cikin gida ne, ya fito ya magana akan abin da ita wannan gwamnati take yi na uzura talaka, musamman akan wannan tsarin canjin fasalin kuɗaɗen Najeriya. A nan ne nake so in ce, idan ba ƙasar mu Najeriya ba, babu inda zaka je ka tarar da kowa yana kuka, ƙarami na kuka, babba na kuka, bawa yana kuka, uban gidan bawa yana kuka, ko mu ce wanda ake shugabanta na kuka, yaro yana kuka, kowa yana jin jiki, amma kuma gwamnati ta biris, ta kamar ba ta ji, ba za ta taɓa tunanin cewa ai mutanen nan mutane ne nake mulka ba dabbobi ba, bari in waiwaye su da wani ɗan yayyafi na rahama ko sa samu ɗan sassauci game da matsin da suka shiga ciki. Akasin haka ma wani lokacin sai ga an ƙara ƙirƙiro wani tsarin wanda zai ƙara jefa talakawa a cikin wahala. Haka muka yi ta gani a cikin shekaru 8, sai dai yanzu lokaci yayi da ya kamata mu amfani da ƙuri'ar mu domin kawo canji. Kada mu sake a yaudare mu da wasu maganganu da wata propaganda a ƙara mayar da mu cikin shekaru masu tsanani irin waɗanda suka gabata a ƙarƙashin jam'iyyar da take ci a yanzu. Don ne muke ba mutane shawara mu dage da addu'a kuma mu fita kwanmu da kwarkwatan mu ranar zaɓe mu kawo canji. Sai dai ba za mu iya kawo canji da bakunan mu ko da ƙuri'an mu kaɗai ba, sai mun haɗa da kawo canji a aikace. Domin duk wanda zai zo ya mulke mu, duk wanda zai shugabance mu, matuƙar ba mu gyara halayen mu ba, to fa ba za ta canja zani irin yadda muke so ba. Sai dai kawai salon shugabancin wasu ya bambanta da na wasu. Domin idan muka duba za mu ga cewa akwai manyan ƙasashe waɗanda ba ƙasashen musulunci ba ne, irin su Amurka, irin su China, waɗanda za mu ga cewa suna zaune lafiya sama da Najeriya. Domin kuwa a ƙasar mu Najeriya akwai wasu rukunai na zalunci da ta'addanci waɗanda suke faruwa ba sa faruwa irin waɗancan ƙasashen. Sai ya kasance sun samu aminci daga Ubangiji sama da ƙasashenmu. Daga nan za mu gane cewa matsalar Najeriya bayan matsalar shugabanni akwai matsalar talakawa. Talakawan Najeriya sashen su yana zaluntar sashe. Duk wani mai kasuwanci inda zaka je ka zauna da shi, ka tattauna da shi, ka ce gaya ma tsakani da Allah yake gudanar da kasuwanci, sai sa'a zaka samu 90, sai ka sa'a zaka samu 10 cikin 100 sun tsira, zaka samu sama da 90 sun fada cikin badakalar zaluntar talakawa. Tashin kaya ba gaira ba dalili, kawai lokaci guda daga sun bushi iska su ƙara kuɗi abu da safe su sake ƙara masa da yamma. Haka muke rayuwa. Mai sana'a hannu ba zai ma mai quality ba. Duk wani mutum inda zaka je ka yi mu'amala da shi ta kullace ne cinikayya ko ta mu'amala, sai ka ga ha'inci. A taƙaice dai mutanenmu suna nema su zama kwafi na mutanen Annabi Shu'aibu ta fuskar mu'amalar hada-hadar kuɗi. Sannan suna nema su zama kwafi na mutanen Annabi Lutu ta fuskar aikata ayyukan alfasha. Kusan ma iya cewa kusan duk wani rukuni na zalunci da ta'addanci da laifi wanda Allah ya kifar da wata al'umma, mutane wannan lokacin suna aikatawa. A ƙasar mu Najeriya abin yana ƙara muni, yana ƙara muni, babu wani babba da zai kwaɓa, babu wani talaka da zai shiga taitayinsa ya duba hatsarin da yake ciki. To dan me ba za mu sha wahala ba? To saboda haka nake ba da shawara da cewa mu fita iya bakin ƙoƙarin mu, kwamba da kwarkwatan mu, mu yi zaɓe mu kawo canji da ƙuri'a, amma kuma fa ba za mu yi nasara ba har sai mun haɗa da gyara halayen mu gami da canja halayen mu. Allah na cewa inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah baya canja wa mutane abin da yake tare da su sai sun canja wa kansu. Ka gani Allah yana cewa wa idza arada Allahu biqaumin su'an fala maradda la. Idan Allah ya nufaci wata musiba da wasu mutane, ba mai kautar da wannan musiba. Mana idan mutane zunubin sai janyo musu bala'i, to fa in Allah ya koda musibar nan ba wani wanda zai zo ya kore musu ita, sai sun koma ga Allah, shi kadai zai iya yi musu wannan musiba. Dan haka mu fita mu canja jam'iyya, mu yi iya bakin ƙoƙari da ƙuri'an mu domin ban sababi ne. Sannan mu yi ƙoƙari a shar'ance mu gyara alaƙar mu da Allah subhanahu wataala. Wataƙila Allah ya waiwaye mu da rahama, wataƙila hakan ya taimaka wa shugaban da zai zo a bayan wannan gwamnati ya ci nasarar Kawo mana abin da zai ciyar da mu gaba, ya tsiratar da mu daga halin kakanikayi. Wa sallallahu baraka ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.